Assalamu alaikum masu sauraro, tare da fatan alkhairi a gare ku. Auren riƙon ƙwarya kashi na 16. Gaskiya Hassana, kin ɗauko abu mai tsauri, saboda matsalolin da ke tattare da auren tubabbe suna da yawa. Kin ga na farko, ba lallai ne ki samu kwanciyar hankali tsakaninki da danginsa ba, tunda kin ce shi kaɗai ya musulunta. Sannan irin waɗannan mazaje ba su cika cika alƙawari ba. Rimi-rimi za su nuna miki ƙauna a waje, sai sun aure ki su juya miki baya. Bayan haka ma babban ƙalubalen da ke tattare da auren tubabbe shine ranar da ya rasu, danginsu ba za su baki da 'ya'yanki ba. Idan kuwa suka ɗauke su, ba za su bari su tashi a addinin musulunci ba. Ko ma ba haka ba, su kansu tubabbun akan samu waɗanda zafin jarabta ke mai da su ruwa, su sake komawa addininsu. Don haka da zaki bi shawara ta Hassana, ki haƙura da auren tubabbe. Ga mazaje nan da yawa da aka haifa cikin addinin musulunci, abin farin ciki ne a gare ki yaranki su tashi da cikakken asali. Sana'i ta katse ta da faɗin, "Inna, abin da za a lura shine duk wanda ya shigo addinin musulunci yana buƙatar karamci daga musulmi, domin wannan shine zai dinga burge shi, ya ji kwaɗayin addinin sosai a ransa. Amma idan ana gudun auren su, wallahi za su iya duban kansu a matsayin bari waɗanda ba a son su da rahamar Ubangiji. Ni dai dan Allah inna ku taimaka min, ku sa baki Abba ya amince. Ina yi wa Abdulhalim kyakkyawan zato." Inna Aisha ta jinjina zurfin da Sana ta yasan Abdulhalim ta ce, "To, zan jarraba, amma dan Allah ki sake tunani a kai." Sana ta miƙe tana faɗin, "Insha Allah alkhairi zai biyo bayan aurena da Abdulhalim." Inna Aisha ta ce, "Ina za ki da kika miƙe?" "Gida." "Baki ci abinci ba ai." Sana ta yatsa ne fuska sannan ta ce, "Yau ba zan ci abincin ku ba, domin na bar Husaina na yi wa Abba jalof ɗin taliya mai daddawa." Inna Aisha ta yi dariya ta ce, "Ke dai kika sani magulmaciya, da a cewa kika yi ba kya cin daddawa." Sana ma ta yi dariya ta ce, "Yau da gobe kenan, me sa jika ya mari kakarsa?" Inna Aisha ta harare ta kafin ta ce, "Ai sai ki mai da hankali ki mare ni ɗin." Sana ta fice tana dariya. Tana shiga falon ta hango kular abinci akan center table. Ta san Sanabi ta kammala girkin. Ta shiga ɗakin su ta tarar da ita na ƙoƙarin cire kaya domin shiga ban ɗaki ta ce, "Malama, ina nawa abincin?" "Ban girka da ke ba, ai akwai na gida gaba ɗaya. Ke ma kin san baki isa ba," in ji Sana'i. Shiru Sanabi ta yi ta shige ban ɗaki. Sana'i na faɗin, "Yarinya za ki sha mamaki. Duk tsiyarki dai ni na fara zuwa duniya, domin haka ni ce babba." Ta miƙe ta koma falo ta zauna akan kujera. Ta janyo center table ɗin gabanta ta zuba taliya a faranti ta soma ci. Alhaji Adam ya shigo, ta yi saurin sunkuyar da kanta ƙasa cikin tsananin tsoro, ta san ta yi laifi. Ya ƙaraso cike da mamaki ya ce, "Waye ya ce ki ci min abinci?" Ta yi shiru ba amsa, ya ci gaba da cewa, "Ki san za ki ci, me yasa baki tsaya kin girka ba?" Ta miƙe tana faɗin, "Ka yi haƙuri." Ya takaitaccen murmushi ya ce, "Koma ki zauna mu ci tare." Rabon da mahaifinta ya ci abinci tare da ita tun kafin matsalarta da Abdulhalim ta fara. Da haka ta yi farin ciki sosai. Ya zauna suna cin abincin. Inna Unaiza ta fito daga ɗaki. Turus ta tsaya tana murmushi. Ya ɗago kai ya dube ta. "Umman yara, kina mamaki ne? Ai daga yau tare da ƴan lele na zan dinga cin abinci. A raso ki ma ki zauna mu cinye." Ta girgiza kai tana faɗin, "A'a, ni kam na ƙoshi." Sanabi ta fito daga wanka ta tarar babu Sana a cikin ɗakin. Da sauri ta nufo falo domin ta san halinta. Yanzu haka zuwa ta tana cin abincin mahaifin nasu. Gaban ta yanke ya faɗi lokacin da ta yi tozali da biyu tana cin abincin. Tana kuma yi mata gwalo. Alhaji Adam ya ce, "Ke ma ƙaraso ‘yar albarka. Ai kin yi ƙoƙari da yin daddaɗan girki. Gashi ba mahaifinki kaɗai amfani da girkin naki ba." Sanabi ta kasa motsi. Ba komai ke mata yawo a zuciya ba, sai irin gargaɗi da umman ta yi mata. Nan ta tabbatar Inna Unaiza da abbanta ne kaɗai suka ci abincin da za ta zuba magani. Da yadda cewa bata ce mata maganin mugun abu bane ba, sai ta ji babu daɗi. Ta kuma karya umarnin umman tata. Ganin Inna Unaiza zaune a can gefe, ya sa ta tunanin ita sam bata ci abincin ba. Alhaji Adam ya ce, "Ƙaraso mana." Ta girgiza kai ta ce, "Ai na ci da na gama, sannu da zuwa, yauwa." Ta koma cikin ɗaki tana tunanin ko umman za ta kira ta sanar da ita abin da ya faru. Sai kuma ta jinkirta saboda tsoron ta tsine mata. Ta raya a ranta kawai za ta bari a zo har Inna Unaizan aka ci maganin. Domin yadda ta ji ummanta na maimaita yi mata kashedi, ta sai idan ta sanar da ita har ‘yar uwarta aka ci abincin, ba ƙaramin ɓata mata za ta yi ba. Dokin zuciya kuma na iya sawa ta tsine mata, abin da ba ta fata kenan har ƙarshen rayuwarta. A can falo kuwa sun gama cin abincin kenan, Alhaji Adam ya dubi Sana ya ce, "Yauwa Hassana, dama ina son magana da ke. Akwai wani ubangidana da ɗansa ya nuna yana son ki, da haka zai zo gobe, amma ba dole zan yi miki ba." Gaban ta ya faɗi a lokacin da yake maganar da kuma ƙarar da wayar take yi maƙale a ƙugunta. Bata san lokacin da ta fitar da ita daga silent ba, wataƙila wajen motsi ne ta cire silent ɗin bata sani ba. Alhaji Adam da Inna Unaiza suka zuba mata ido cikin mamaki.
Kamar a jikinta ƙara ke fitowa. Murya a karsashe ce, "Ciro min wayar." Ga ƙarar na ci gaba da yi, balantana ta ce ba jikinta bane ba. Tsoron abin da zai faru ya hana ta ciro wayar. Ba su ba tsammani Alhaji Adam ya faska mata mari. "Don ubanki ne zaki raina wa hankali? Maza fiddo wayar." Idanuwan ta suka kawo ruwa saboda zafin marin da ya yi mata. Ga wani baƙin yanayi da take jin kanta a ciki. Ya sake kai mata wani irin mari. Inna Unaiza ta yi shiru, ba ta yi yunƙurin shiga tsakani ba, saboda duk abin da ya yi mata laifinta ne, tunda ba ta jin magana. Alhaji Adam ya soma dukan Sana, ita kuma ta ƙi gudu. Ta yi tsaye cak yana dukanta tana karewa da hannunta. Sanabi da ke kwance a kan gado ta jiyo hayaniya. Da gudu ta yi falo ta tarar da wannan tashin hankali. Ta yi saurin shiga tsakani tana ba abban nasa haƙuri. Zafin zuciyar da yake ciki yasa ya haɗa da ita. Ganin haka Inna Unaiza ta taso tana faɗin, "Don Allah Alhaji ka yi haƙuri wannan. Idan kika sake magana a bakin aurenki, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una." Furucinsa ya kaɗa mata hanji. Ta sani a yanzu komai zai iya faruwa idan ta sake magana. Ya kafa sharaɗi, da haka sai ta nufi sashen su Inna Aisha. Shi kuma ya ci gaba da dukan su biyun. Sana'i ko gezo ba ta yi ba na ƙoƙarin gocewa, sai Sanabi ce ke kaucewa. Inna Aisha ta shigo a ruɗe tana faɗin, "Haba Adamu, menene kake yi haka?" Ya juyo ya dube ta cikin hasala ya ce, "Banda ta ɗauke ni ban isa ba, yaushe zan ƙwace waya a hannunta na sake ganin wata a hannunta? Wallahi ban haifi iskar da za ta yi min iskanci a gida ba." Inna Aisha ta kama hannun Sana'i tana faɗin, "Wuce ɗakin ku." Sana'i ta ƙwace hannunta ta ce, "Babu inda zan je, ku bar ni ya kashe ni, wallahi ba zan je ko ina ba." Yadda take magana cikin zaƙewa sai Inna Aisha da Inna Unaiza suka saki baki ga jin furucin da Sana ta yi. Yayin da Alhaji Adam ya sake hawa sama, ya kanta duka ta ko ina. Sam sun ƙi kwatatta domin ta yi bala'in ɓata musu rai. Shi kuma ya ƙyale ta saboda ƙuncin da yake ji na furucin ‘'yar tasa a gare shi, da kuma tasirantakar da magani ya soma yi a jikinsa. Sanabi ta ja jiki ta nufi ɗaki cikin galabaita tana mai jin haushin mahaifiyarta, domin ta tabbata maganin ta zuba a abincin ne ya haifar da haka. Yanzu da Inna Unaiza ta ci abincin, abin da zai faru kenan, wa iyazu billah. Umman ta cuce ta da ta haɗa kai da ita domin ta cutar da bayan Allah. Gwanda tsinuwa sau dubu da wannan mugun abin. Domin da ta san haka ne ba za ta bi umarninta ba. Saboda babu biyayya ga iyaye ga abin da zai saɓa wa mahalicci. Duk mai son raba aure ta irin wannan hanyar halakakke ne. Sai da Alhaji Adam ya yi wa Sana'i lilis, ya kasance ko motsi ba ta iyawa, sannan ya ƙyale ta. Inna Aisha share hawaye kawai take yi yayin da Inna Unaiza ke cewa, "Inna, mu kai ta asibiti kada ta rasa ranta." Inna Aisha ta miƙe ba tare da ta ce komai ba ta wuce sashen su. Alhaji Adam da ya shiga ɗakinsa, zaunawa ya yi akan gado yana jin matsanancin ɓacin rai da tsanan Sana'i. Sam ta fice daga kansa. Jiya ke da ita wanda babu. Inna Unaiza ta shigo ɗakin nasa jiki a salaɓe ta ce, "Alhaji, ka yi min izini na sa a kai ta asibiti." Ya ɗago kai ya kalle ta cikin ɓacin rai ya ce, "Bai ki ji abin da na faɗa miki ba kenan?" Ta ƙasa da kanta ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri." Ya ɗaga mata hannu yana cewa, "Wallahi da haihuwar Hassana gwanda babu, me ake da kangararriyar yarinya? Ni wallahi ban yi zama da ita ba, ina jin tun ta gama zama karuwa." Maganar ta da ke zuciyar Inna Unaiza ta ce, "Alhaji, kai ta zazzato akan ‘'ya'yanka." Ya ƙara hasala ya ce, "Ƙila ma da ki aka haɗa baki ake munafunta ta, sau nawa kuna zuba mata da ciki? Wayyo Allah." Inna Unaiza ta yi saurin toshe kunnuwanta. Ba ta iya juriya jin waɗannan kalamai masu kama da sauka a rada aka. Ta miƙe tana zubar da hawaye ta dawo falon, har yanzu Sana'i na kwance ba ta motsi. Sai numfarfashi da ke nuna alamun tana buƙatar taimakon magani. Tausayin ta ya kama Inna Unaiza, ba don haka ba da ta fi da kanta lamarin. Yin ta ɗauke su a ranta tamkar yaran da ta haifa. Kai tsaye ta shiga ɗakin yaran ta tarar da Sanabi kwance ita ma tana kuka ta ce, "Husaina, tashi ki kama ‘'yar uwarki kai ta asibiti. Ni mahaifinku ya kafa min sharaɗi." Sana ta miƙe tare da faɗan, "Inna, ina tsoron wata matsalar." Inna Unaiza ta ce, "Gwanda faruwar komai don bar Hassana a wannan hali. Tashi ki je. Ki ‘yarsa ce, babu yadda zai yi yaki ciki a rayuwarsa. Amma ni ya ce idan ban zare kaina a lamarin ba a bakin aurena." Tabbas babu yadda mahaifinsa zai yi da ita. Iyakaci dai ya doke ta. Idan ku ta samu nasarar nema ‘yar uwarta magani ai shikenan. Cikin ƙwarin gwiwa ta miƙe tsaye suka fito falon a tare. Inna Unaiza ta saurin shiga ɗaki, ta fito ta miƙa wa Sana kuɗi ta ce, "Ku hau tasi, kada tsaya jiran direba, duk abin da ya dace a yi mata." Sanabi ta tallafi ‘yar uwarta. Sun kai ƙofar falon za su fita, Alhaji Adam ya leƙo ya ce, "Yawa ‘yan iska, wanda ku fice min daga gida ku ji Allah ya raka taki gona." Sanabi ta saurin da dubanta gare shi idanu jajir ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri Abba, asibiti zan kai ta." "Haƙurin uwarki? Idan da kuma ganin ƙafafuwanku a gidana sai na kashe ku. ‘Yan banza fitinannu, na tsane ku tsana mai muni." Samsana ta kasa ci gaba da tafiya. Inna Unaiza ma tsayawa ta cikin al'ajabin sauya mai gidan nata. Cikin tsawa ya ce, Me kuke jira ko sai na karya ku? Murya a raunane Sana ta ce, Abba, mu 'ya'yanka ne, ka yi haƙuri. Bata ƙarasa magana ta ba ya iso gare su a tunzure. Ya tunkuɗa su waje har suka faɗi su duka biyun. Ya mai da ƙofa ya rufe. Inna Unaiza ta rikice sosai ta ce, Gaskiya Alhaji baka kyauta ba, haba. Yaushe daga wannan 'yan laifin zaka zafafa haka? Wani mugun kallo kawai ya yi mata ya shige ɗakinsa. Sanabi ta yi waje tana jin ta kuɗi a zuciyarta. Ta nemi mai tasi ta zo ta kama Sana'i suka shiga motar suka nufi asibitin Medical Center. Inna Unaiza ta kasa haƙuri da abin da ke cin zuciyarta. Kawai sai ta sa hijabinta ta nufi sashen su Inna Aisha. Ta tarar da shigowar Baba Idris kenan domin ko zama bai yi ba balantana Inna Aisha. Ta labarta masa abin da ke faruwa. Gani yanayin da Inna Unaiza ta shigo gidan ya sa shi ruɗani. Bai kai da yin magana ba, Inna Aisha ta miƙe da sauri tana faɗin, Unaizatu ta rasu ne? Hankalinsa ya sake tashi ya ce, Me ke faruwa? Wace ba lafiya? Inna Aisha ta ce, Malam, abin ba daɗin ji wallahi. Ta labarta masa duk abin da ya faru. Ya dubi Inna Unaiza da tambayar yanzu ina Hassana. Ta labarta masa abin da ta sake faruwa bayan fitar Inna Aisha. Iya ɓacin rai Baba Idris ya shirye ce, Wannan ai zancen banza ne, zancen wofi. Ya nufi ɓangaren Alhaji Adam a falo ya tsaya yana ƙwala masa kira. Ya fito daga ɗakinsa fuska ba walwala. Baba Idris ya ce, Adamu, me ke damun ka ne? Kana aiki mai kanki wannan ɗanyen hukuncin? Baba, ban taɓa sanin na haifi karuwa ba. Baba Idris ya zaro idanuwa waje yana maimaita kalmar a bakinsa. Karuwa? Adamu, da bakin ka ki furta haka? Allah Baba, Hassana karuwa ce kuma. Ai kawai sai ganin Baba Idris yayi ya girɗe jiki ya faɗi. Inna Aisha da Inna Unaiza da suka biyo bayansa suka sa salallami ganin abin da ya faru. Shi kansa Alhaji Adam ya kaɗu. Da sauri ya ɗauko makullin motarsa suka nufi Alheri Clinic. Sanabi suna ƙarasawa asibitin aka karɓe su. Ƙara ruwa aka so saka wa Sana'i. Ta tambayi nasu zai kai minti nawa kafin ruwan ya ƙare. Ta ce aƙalla zai yi awa ɗaya. Ta zauna tana tunanin abin da za ta yi. Zuciyarta ta azazzale ta ta je gurin Rahina ta sanar da ita abin da ya faru. Ta san har ta dawo lokacin bai shige ba. Ƙwarai ta yarda da wannan shawara. Don haka ta sanar da nasu ɗin za ta je ta dawo. Mai mashin ya dire ta a ƙofar gidan. Ta shiga ta tarar da Lamimiya mai aiki na ta goge-goge. Ko tsaya gaishe ta bata yi ba, ta tambayi ina Rahinat. Ta sanar da ita tana cikin ɗaki. Kai tsaye ta shige ɗakin ta iske ta kwance tana waya. Ta yi tsaye ƙiƙan fuskar ta ba annuri. Gada haka ya sa Rahina ta katse waya tana murmushi ta ce, Kin gama komai? Takaici ya lulluɓe ta ce, Umma, saboda Allah maganin menene kika bani? Rahina ta yi murmushi. Ta san komai ya gama faruwa tunda sanar ta zo mata haka ta ce, Husaina, a yadda nake son mahaifinki zan iya komai domin komawa gidansa. Sana ta katse ta a hatsali, ƙwarai na yadda. Amma ki sani kin cuce ni Umma, kin cuci yarki domin kin janyo mata duka da tsana a gurin mahaifinmu. Har yana kiran mu karuwai. Hankalin Rahina ya tashi ainin. Ta miƙe tsaye da sauri tana faɗin, Ban gane me kike nufi ba. Sana ta ce, Ina nufin Inna Unaiza bata ci maganin ba, Abba da Hassana suka ci. A yanzu aka yi mata dukan da sai wani hali ta rayu. Ƙarshe ya kore mu daga gidansa, saboda Allah Umma me yasa kika yi haka? Jaba. Rahina ta zauna a kan gado dafe da ƙirji tana faɗin, Na shiga uku. Wallahi da na san hakan ne ba zan karɓi maganin nan ba, domin na fi son zaman lafiya fiye da biyo burinki. Rahina ta ɗaga mata hannu. Saurara Husaina. Ita ma Sana ta ɗaga mata nata hannu cikin kaushin murya ta ce, Kin cuce ni Umma, da kika sa na jagoranci mugun abu, kuma Allah zai min sakayya. Ni ke faɗa wa haka? Wallahi zan tsine miki. Sana ta murmushi mai bayyana da tsantsar takaici ta ce, Umma, a yanzu bana tsoron tsinuwarki, domin da na sa abin da zai faru kenan da ban biye miki ba, wanda ki tsine min ɗin, kuma wallahi ba za mu taɓa yafe miki ba. Duk abin da kika yi mana sai Allah ya saka mana. Jikin Rahina da ya sanyi ƙalau, nadama mai tsanani ta shige ta ce, Saurara Husaina, yanzu ina Hassanar? Tana asibiti. Ta faɗa a taƙaice sannan ta juya. Da sauri Rahina ta biyo ta, jira ni mu je. Sana ta ce, Ba zan iya zuwa da ke ba, ki zaman ki kawai, don ba ma buƙatar ganin ki a kusa da mu. Cikin ɓacin rai Rahina ke cewa, Wai ba da ke nake magana ba don ubanki, za ki dinga samun baƙaƙen maganganu. Ta yi mata shiru ta fice abinta daga gidan. Rahina ta saurin koma ta ɗauko makullin motar ta fito waje. Sama ko ƙasa ba ta ga Sana ba. Da haka sai ta fara dosa Alheri Clinic a tunaninta can suka ce. Tana isa motar Alhaji Adam ta fara gani. Da haka da sauri ta yi fakin ɗin motar ta ta doshi cikin asibitin. Inna Aisha da shi kansa Alhaji Adam ɗin suna zaune a kan benci ko da cikin rashin sukuni. Sannunku. Ta faɗa bayan ta ƙarasa, suka ɗauka kan suna amsawa ta ce, Ya jikin Hassana? Inna Aisha ta ce, Ai ba ita muka kawo ba, malam ne muka kawo. Me kuma ya same shi? Faɗuwa yayi, ga can an sa masa ruwa. Allah ya bashi lafiya. Amma Husaina ta ji ta faɗa min Hassana ma ba lafiya. Alhaji Adam ya ja tsaki ya ce, Malama, ki fice ki bamu wuri, ki je can ki nemi karuwan 'ya'yanki. Inna Aisha ta ce, "Kash Adamu, wai me yasa kake haka ne?" Rahinat ta ji ƙunci sosai a ranta, duk da bata shaƙu da Sana'i ba, ta ji tausayin jazaba da ta jaza mata. Jiki a sanye ta kaɗa kai ta fice daga wurin. Ta jima zaune a motarta tana jin ƙunci a ranta. Ta ja waya ta kira layin Labisha, tana ɗauka ta ce, "Labisha ta kwaɓe mana. Oneza ba ta ci maganin ba sai Hassana ce ta ci. Yanzu haka ya kore ta, baki ji irin kalaman da yake faɗa a kanta ba." Labisha ta ce, "Kada ki damu. Bari gobe zan je Nijar ɗin na sanar da malam." Tana kashe waya ta ja mota ta nufi General Hospital a tunaninta suna can. Lokacin da Sanabi ta isa asibitin, ta tarar ruwan bai ƙare ba, ta zauna a gefe tana kallon ta cikin tsananin tausayinta. Duk ita ce ta ja mata wannan jafa'in. Sai da ruwan ya kusa ƙarewa sannan ta farfaɗo. Sanabi ta matsa kusa da ita tana yi mata sannu. Idanuwan da suka ciko da ƙwalla. Ta dinga tunanin abin da ya faru. Kawai sai ta yi yunƙurin tashi. Da sauri Sanabi ta ce, "Ki yi haƙuri ‘yar uwa. Umma ta yaudare ni, ta sa na aikata mummunan aiki, ki yafe mu." Bata fahimci abin da take nufi ba. Ta yi shiru kawai tana jin kamar ta buɗe ido ta ga ta mutu. Rayuwar sam ta fice daga ranta, ta tsana komai. Duk surutun da Sanabi ke yi ba sa shigarta, ba ta fahimtar komai. Babban burinta bai wuce ruwan ya ƙare ba ta fice daga wurin. Domin a lokacin babu abin da take muradi irin ganin Abdulhalim. Sai ƙarfe 6 saura mintuna ruwan ya ƙare. Likita ya sanar da su lallai sai ta kwana saboda rashin ƙwarin jikinta. Da haka Sana ta ce bari ta je gida ta sanar da Inna Unaiza halin da ake ciki. Daga nan ta taho musu da abubuwan buƙata. Suka fito ɗakin tare da likitan daidai lokacin da ta hango Rahina ta shigo cikin haraba asibitin. Da sauri ta ce wa likitan, "Don Allah likita ka taimaka min. Idan wacce mata ta tambaye ka, ka ce ba nan asibitin muka zo ba." Ya dubi ta cikin tuhuma, "Ka taimaka likita. Mahaifiyarmu ce, amma sun rabu da mahaifinmu ne take son sace mu." Ya kiɗa kai, "Shikenan, samu guri ki ɓuya." Tana hangen su lokacin da Rahina ɗin ke tambayar sa, ya ba ta amsar, ba su zo ba. Rahina ta koma motarta ta ba asibitin tana tunanin inda za ta je ta samu yaran. Kusan asibiti biyar duk ta je amma babu su. Tunaninta ya kai ga asibitin Police Compound, don haka ta nufi can. Sai da ta mintuna 10 da barin asibitin sannan Sanabi ta fito daga inda ta ɓuya ta hau mashin ya kai ta gidansu. Ta tarar da Inna Unaiza cikin damuwa. Tana ganin Sana ɗin ta miƙe tana tambayar ta ya jikin nata. Sana ta faɗa mata an ba su gado shine ta dawo sanar da ita. Inna Unaiza ta sanar da ita su ma Alhajin suna asibitin Baba Idris ba lafiya. Ta ji wani tashin hankali. Tana fita daga gidan su Alhaji Adam na dawowa. Ta sauran ratsewa ba su ganta ba. Tana tsaya inda ta ɓuya ta hango su fito daga motar su uku. Ta hau mashin ta nufi asibitin. Tana mai ƙara la'antar mahaifiyarta da ta zama tsanin faruwar komai. Abin da ya kaɗa mata hankali shine lokacin da ta isa asibitin sama ko ƙasa babu Sana'i. Da sauri ta nufi ofishin likitan da ya karɓe su. Tana tambayar su ko an sauya mata ɗaki ne? Shi ma hankalinsa ya tashi suka fito tare suna dubawa amma ba labari. Suna cikin tambaye-tambaye wata nurse ke shaida musu lallai ta ga lokacin da Sana'i ta fice daga asibitin bata san mara lafiya ba ce. Tashin hankali da firgicin da Sanabi ta shiga baya misaltuwa domin ta tabbatar da Sana guduwa ta yi sai ta koma gida. A nan ne ta sanar da Inna Unaiza abin da ke faruwa. Da lokacin Alhaji Adam ya baro sashen mahaifinsa. Yana shigowa falon ya tarar da Sanabi ya yi kicin kicin da fuska. "Uban me kika dawo yi?" Inna Unaiza ta ce, "Haba Alhaji, laifin wani wai yana shafar wani ne?" Ya gyaɗa kai ya ce, "Unaiza, bai ji gargaɗi na ba ko? Allah ki kiyaye ni." Ya mai da dubansa ga Sanabi ya ce, "Kada ki kuskura na fito daga cikin ɗaki na tarar da ke." Ya ƙara shi magana yana dosar ɗakin nasa. Inna Unaiza ta girgiza kai cikin hawaye ta ce, "Husaina, jiki ɓangaren su Inna, kada yi miki wani abu." Sana tana kuka tana ɓangaren su Inna Aisha. Baba Idris da ita Inna suna zaune tana masa fifita saboda gumin da ke karyo masa. Hakan aka dawo da shi gida, amma jiya ke kamar ƙirjinsa zai tarwatse. Maganganun Alhaji Adam sun gama firgita shi, sai bai taɓa tunanin jin irinsu ba. Ganin Sanabi ta shigo tana kuka ya ƙara tayar musu da hankali. Inna Aisha ta yi zumbur ta kamo tana faɗin, "Me ya faru da Hassana?" Domin ta yi tunanin ko ta rasu ne. Sana ta sake rushewa da kuka ta ce, "Abba ya kore ni, ya ce baya son zamana a gidansa." Baba Idris ya yunƙuri ta yi zaune yana faɗin, "Shi kenan rayuwar Adamu ta sauya, ya zama wani irin mutum daban da ba irinsa ba." Inna Aisha ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri malam, kada ka sa wata damuwa a ranka." Baba Idris ya girgiza kai cikin nuna takaici ya ce, "Har yaushe kuma Aishatu, mutum mai hankali ne zai yanke hukuncin da Adam ya yanke? Kai shi kenan baka yarda da ƙaddara? Kuma me yaran nan suka yi da zai ɗau zafi haka? Har yana gurɓata musu rayuwa da furucin wai karuwai ne. Allah ya kyauta, amma lamarin ya fara tsorata ni. Wataƙila nan gaba kaɗan ya ce bai ma yarda ‘ya'yansa ba ne ba." Inna Aisha ta ce, "Subhanallah, don Allah malam ka daina wannan furuci. Ke Husaina, Ki zauna a nan, idan ya huce sai ki koma. Ina Hassana take yanzu? Cikin kuka Sana ta ce, ta gudu. Su duka biyun suka maimaita kalmar cikin al'ajabi. Baba Idris ya ɗaura da faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Adamu ya yi abin da zai dawo yana nadama. Abin da zai sa masa raɗaɗi da ƙunci a zuciyarsa. Inna Aisha tana share ƙwalla ta ce, Malam, addu'a tana gaba da komai. A halin yanzu ba damuwa ya kamata mu tsaya yi ba. Addu'a za mu sa a gaba. Sannan kuma mu ba da cigiyar Hassana. Domin a da take cikin ƙangin nan komai zai iya faruwa. Sana ta yi tunanin kamar ta faɗa musu abin da ya faru, Rahina ce sila. Sai kuma ta yi gum da bakinta bisa dalili idan ta faɗa za ta janyo wa umminta ta tsana. Duk da ta cancanci hawa wannan muhalli, amma ƙaunar uwa tana tasiri a zuciyarta. Da haka ta rufe sirrin tana ci gaba da la'antar halin Rahina ɗin. Da yayin na Aisha ta rashi Baba Idris ya shiru, har dare kuma suna zuba idon shigowa Alhaji Adamu sashen nasu bai zo ba. Sai dai Inna Unaiza ta zo domin tabbatar da Sana bata bar gidan ba. Sannan ta yi wa yayinta waya akan ya je gidan rediyo da talabijin ya bada cigiyar Sana'i. Gaba ɗaya Sanabi ba ta da natsuwa, ko abinci ta kasa ci. Tunaninta ina ƴar ta shiga, wani hali take ciki. Da ƙyar na Aisha ta lallaɓa ta ta sha damammiyar fura. Damuwa da ke tare da ita ta haddasa mata ciwon kai. Ta kwanta lamo ta ƙi sanar da kowa, illa iyaka ta lallaɓa da bargo tana zubar da hawaye da kasa yi musu waige. Sam Inna Aisha bata lura da rashin lafiyar da take ba, saboda tana tunanin rashin ƴar uwar ta ne ya haifar mata. Tunda kowa ya san irin ƙaunar da Sanabi ya yi wa Sana'i. Sannan kuma ga takaicin furucin mahaifinta a gare su. Wannan kaɗai ya isa sanya ta damuwa mai tsanani. Misalin ƙarfe 12 na dare ciwon kan ya kuma hawa, ya zama zazzaɓi sosai. Ta kudindine tana rawar ɗari. Haƙoranta na haɗuwa suna carafke. Zuciyarta kam kamar za ta faso ƙirjinta ta fito. Inna Aisha na kwance tana bacci ta jiyo nishin Sana. Da numfarfashin da take yi da ƙyar. Ta yi saurin tashi tana tambayar ta abin da ke damunta. Sam ta kasa magana. Hankalin Inna Aisha ya ƙwalƙwaluwar tashi. Damuwarta ta zame mata biyu. Ɗazun da ƙyar aka samu Baba Idris ya yi bacci saboda ƙirjinsa da ke bugawa. Yanzu kuma ga Sana a cikin yanayin ciwo mai tsanani. Ta yi saurin yaye bargon tana taɓa jikinta. Ta ji shi zafi rau. Ta ɗago Sana tana faɗin, da ina da ina ke miki ciwo? Sana ta nuna mata ƙirjinta, wanda ya fi matsa mata fiye da zazzaɓin, domin ji take kamar ba za ta rayu ba. Inna Aisha ta tana akwai sauran magani a ɗakin malam. Da haka da sauri ta ɗauko ta bata. Sannan ta ƙara gudun fanka saboda gumin da ta ga yana karyo mata. Tausayinta ya kama Inna Aisha, kawai sai ta kama kuka. Har gari ya waye ba su yi bacci ba, amma jikin ya yi sauƙi. Sai ɗan ciwon kai kaɗan kaɗan. Bayan Inna Aisha ta yi alwala ta nufi ɗakin Baba Idris domin duba yanayin jikin nasa. Ta tare yana kwance har lokacin bai tashi ba. Ta isa kusa da shi tana tada shi, sam ya ƙi tashi. Ɗaga hannun da za ta yi ta ga hannun ya tafi talau, alamun babu jijiyar da ke motsi. Cikin bugun gaba ta shiga duba shi. Ta tabbatar wa kanta Baba Idris dai rai ya yi halinsa. Ta dinga ambatan inna lillahi wa inna ilaihi raji'una babu adadi a bakinta. Allah ya sako mata da wuya bata zube a suma ba. Sai ƙwalla take shatato mata. Jiki a mace maris ta nufi sashen sa Alhaji Adam. Ta ci karo da shi ya dawo daga masallaci. Hankalinsa ya tashi ganin tana kuka a daidai wannan lokaci da ƙarfe 6 bata ƙara sayi ba. Kafin ya yi magana ta riga shi cewa, ka sanar da mutane Allah ya yi wa malam cikawa. Tana ƙara shi magana ta jiya da mu koma nasu ɓangaren. Kusa mutuwar tsaye Alhaji Adam ya a gurin. Zuciyarsa ta dinga bugawa. Ya ji ƙafafuwa ya bi bayanta. Ta ɗago kai ta dube shi bayan sun shiga ɗakin. Ya tsaye a bakin ƙofa ta ce, bai tsayawa za ka yi ba. Ka je ka sanar da mutane abin da ke faruwa a gaggauta sada shi da makwancinsa na gaskiya. Duk abin da ya faru ya janyo, wallahi ka jawo shin kanka Adamu. Ban san yaushe ka sauya hali haka ba, yanzu a gari ya waya. Bai iya cewa komai ba illa ƙwallon da yake sharewa da kuma kaico da yake yi da ya zo musallar rasuwar mahaifinsa. To masu sauraro, bari mu dakata nan. Sai ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin inda Sana'i ta yi bayan ta gudu daga asibiti da kuma sauran abubuwan da su ci gaba da biyo baya. Kafin zuwan kashi na gaban nake cewa assalamu alaikum.